Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
An haramtawa wasu 'yan Najeriya shiga ƙasar Amurka. Atiku Abubakar ya yi maza ya yi magana. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Duk wanda yake yunƙuri wajen kawo wani cikas a zaɓe mai zuwa zai gamu da fushin ƙasar Amurka. Gwamnatin Joe Biden ta haramta mallakar takardar shiga ƙasar Amurka ga masu yin maguɗin zaɓe. Antony Blinken ya ba da wannan sanarwa, ya ce haramcin za ta iya shafar iyalin waɗannan mutane. Washington, ƙasar Amurka ta ɗauki mataki a game da wasu 'yan Najeriya da ke zargin su na neman kawo tsarin dimokuraɗiyya matsala. Rahoton da aka fitar daga jaridar The Cable a ranar Alhamis ya tabbatar da cewa Antony Blinken ya fitar da jawabi game da wannan batun a makon nan. Sai dai sakataren gwamnatin na ƙasar Amurka bai iya jero waɗannan matakin da ya shafa ba, amma ya ce ba za a ba su damar samun bizar zuwa ƙasar ta Amurka ba. Antony Blinken ya ce wa matakin da gwamnatinsu ta ɗauka zai iya yin tasiri a kan 'yan uwa da iyalan mutanen da aka samu da laifin saɓa doka da oda. Ƙasar Amurka ta ɗaurewa tsarin dimokuraɗiyya gindi. Babban jami'in ƙasar Amurkan ya cewa suna goyon bayan kafuwa da ƙarfin dimokuraɗiyya a Najeriya da sauran ƙasashe a faɗin duniya baki ɗaya. A dalilin tasgaron da wasu suke kawowa wajen tasirin mulkin farar hula a Najeriya, kamar yadda jaridar Punch ta rahoto, Blinken yana cewa sun haramta wa masu yin biza. Gwamnatin Biden ta yi amfani da sashi na 212 a kashi na 3 ca da dokar shige da fice ta dokar zama ɗan ƙasa wajen cimma matsayin a ana shirin zaɓe a ƙasar ta Najeriya. Amurka za ta hukunta duk wani mai neman kawo matsala, shi ma zai shiga cikin sahun waɗanda za a hana su biza. Rahoton ya ce gwamnatin ƙasar ƙetaren ta yi ƙarin haske cewa ba gwamnati ko wani ake hari ba, ana yaƙi da rashin gaskiya a wanzar da abin da doka take umarta da a yi. Da yake magana a shafin Twitter da jin labarin, Alhaji Atiku Abubakar ya nuna farin cikinsa, kamar yadda ya faɗa da harshen Turanci. Atiku Abubakar yake faɗa da harshen Turanci, ya ce, "I welcome the United States visa ban on anti-democratic element whose actions seek to undermine the 2023 election in Nigeria." Ga fassarar cikin yaren Hausa. Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasar yake cewa yana mai maraba da haramta samun biza ga irin waɗannan mutane masu neman murɗe zaɓe a zaɓe mai zuwa. Kuma yana mai yabawa gwamnatin ƙasar Amurka da wannan namijin ƙoƙari da ta yi. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha domin kawo muku ingantattun labarai sahihai. Kada ku manta ku mana subscribing kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.